Kawai abin da muke so ku gaya mana, mahaifin Shehu Tijjani wace ɗariƙa ta yayi? To sannan shi da bai ɗariƙa ba, da shi Shehu da ya zo ya ƙirƙiri ɗariƙa, wa ya fi gaskiya? Shi ne kawai abin da muke so mu ji. Mahaifin ne ya fi gaskiya ko shi shehun ne ya fi gaskiya? Dole dai sai an samu ɗaya. Gaskiya a nan ba za ta rabu biyu ba. To duk amsar da kuka ba kuka samo mana ita ce amsar mu da ku, mu da ba ma yi. Idan ka ce dan me yasa bana ɗariƙa, saboda baban Shehu Tijjani bai ba. Kawai ita ce hujjata ta ƙarshe.
Ba da lada.
Bai ba. Har sai da ya bar duniya ma sannan ɗan nasa ya ƙirƙiri ɗariƙar. Dan ya rasu ya bashi, in ban manta ba yana ɗan shekara 16, ko balaga bai ba. Ya rasu ya bashi. Sai daga baya ne sannan ya shiga ya ƙirƙiri ɗariƙa ko ya shiga wasu ɗariƙoƙi, kuma daga baya shi ma ya zo ya yi tasa. Allah ya sa mu gane. Wa huwa bid'atun muharramatun, ƙari akan adadin da shari'a ta ajiye biɗa ce a ba harramawa. Abinda wannan yake nuna ba, wato hatta abu idan shari'a ta yi masa adadin lambobi ba a wucewa, wucewar biɗa ce, wucewar ko ragewar duk biɗa ne. Yanzu mu ɗauka zikirin da Annabi ya ce 33 uku bayan sallah, da wani zai zo ya canja adadin 33 ya koma 30 30 ko da bibbiyo, ya ɓata, Allah ba zai karɓa ba, da shi da wanda bai ba duk ɗaya. Kamar mutumin da ya ƙara adadin sallah ne. Ina fata an gane. To wannan shine abin da ya kamata mu lura da shi. Idan Allah ya sa adadi ba a ƙarawa ba a rage masa, sai a tsaya daidai, waya kifa inda amrihi wa nahyihi. Ba wani wanda zai zo ya ce maka to ai dan na ƙara menene, ai zikiri ne. Wanda ya ƙara sallah raka'a ɗaya akan adadin raka'o'in sallah, ashar ya ƙara? Ai shi ma zikiri ya ƙara. Mutumin da yanzu ya zo ya sallar asuba raka'a uku, ta ukun ai kabbara harama yayi. Kabbara harama ba abu ne mai kyau ba? Karatun Fatiha yayi ba abu ne mai kyau ba? Karatun sura yayi ba abu ne mai kyau ba? Ruku'u, sujada duk ba abu ne mai kyau ba? Salatin Annabi duk ba abu ne mai, amma duk sun bata aiki. Dan ka gane ba kowane abu mai kyau bane yake zamowa karɓaɓɓe. Abu na iya zama mai kyau, amma tunda Allah bai sa ba to a bar masa kayansa, subhanahu wata'ala. Da haka karka yadda shedan ya zo ya ruɗe ka, to me maulidin nan, ai kwana muke muna karanta sirar Annabi, ai kana muke muna kaza. Duk wannan yana kuma hujja ce ta shedan. Kwana muke muna kaza, ai faɗa falaloli ne na Annabi. Abin tambaya shine, yanzu ka fi sahabbai sanin falalar Annabi, su da basu karanta wannan ba? Shi Annabi ya koyar da wannan, shi bai san falalar kansa ba kenan? Allah ya ce ai masa kenan, Allah bai san hanyar da za a girmama annabinsa ba? To in dai duk wannan babu amsa, kaga ya nuna daga aljihunka ka fito da shi. To yanzu kenan kai zaka koyar da yadda za a bauta wa Allah, ko shi Allah ne zai faɗi yadda za a bauta masa? Kai zaka koyar da yadda za a so Annabi, ko shi Annabi ne zai koyar da yadda za a so shi? Mu yi wa kanmu adalci fa. In dai addinin Musulunci har zaman ban ɗaki ya koya mana, ba haya da za ka yi sai da Musulunci ya koya ma kafar da za ka shiga ban ɗaki, kafar da za ka fita. Amma ka kalli gagarumar ibada, ƙauna Annabi, amma a ce Musulunci bai koyar da ita ba, kawai sai bar koya koyi da kanka. Amma wannan ai bai kama da hankali ba, ai bai kama da hankali ba. Allah ya sa mu dace. Shehu ya ce wa fi Sahih al-Bukhari, ya zo a cikin Sahih al-Bukhari, fi tarjamati kitabil wudu'i, wajen yin take na kitabul wudu, qala Abu Abdullahi al-Bukhari yace wa bayyana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi bayani anna fardal wudu'i marratan marratan, farilla wajen wankewa a alwala, wankewar farko ɗin nan ɗai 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 ɗai. Ma'ana duk inda aka ce ka wanke sau uku, to fa wankewar farkon ita ce farilla, ita ce dole. Da haka ita ake so ka tsaya ka kyautata, domin ko a kanta ka tsaya ya isan maka. An gane ko? To amma wani zaka ga takamar zai wanke sau biyu ko sau uku, sai bai tsaya yayi ta farkon da kyau ba. A ta farkon sai ya wanke rabi, wai saboda adabin sai ya karasa. To da ta farkon da ta biyun duk basi ba. Dole ne duk inda aka ce ka wanke ko sau ɗaya ko sau biyu ko sau uku, to ka sani na farkon shine compulsory, shine wajibi, shine tilas. Da haka shi ake so ka tsaya ka kyautata, ka yi da kyau. An gane ko? Sai ka ƙara na biyun shi ma ka kyautata, sai ka ƙara na ukun shi ma ka kyautata. Shehu ya ce, Imam al-Bukhari ya ce wa tawadda'a aidan marratayn marratayn, manzo Allah kuma yayi alwala sau bibbi sau bibbiyu, wa thalathan thalathan, kuma yayi sau uku sau uku.
Walam yazid ala thalathi, amma bai yi ƙari akan uku uku ba. Da haka ƙari akan uku uku babu shi a addini. Wa kariha ahlul ilmi al-israfa fihi, malamai sun karhanta barnar ruwa fihi a cikin wankewa a yayin alwala. Wa ay yujawiza fi'ilan nabi, kuma sun karhanta mutum ya ƙetare aikin annabi. Annabi a uku ya tsaya, to bai halatta ba ka tsallake uku ka kai na huɗu ko biyar ko makamancin haka. Wa fi mukhtasari Khalilin, ya zo a cikin littafin Mukhtasar Khalil, ya ce wa hal tukrahu rabi'atu aw tumna'u khilafun. An yi saɓani, shin wankewa na uku na hudun makaruhi ne ko haramun ne? Akwai saɓani a wajen malaman Malikiya, amma dai haramun ne tunda babu shi a addini. Wa min zalika, Shehu ya ce yana daga cikin bid'o'i a alwala sautu majjil ma'i min al madmadati, fitar da sauti a yayin zubar da ruwa in an gama kuskuren baki. Akwai wanda idan ya zo zubar da ruwa, in yayi kuskuren baki, sai ma yayi wasa da ruwan, yayi tsattuwa tsi ya zubar. To wannan babu shi a alwala, bid'a ce. Ko kuma wani sai ka ji ya zubar da ruwan pet, ya fitar da sauti wajen fitarwa, to wannan ma bid'a ne. An gane ko? Zaka fitar da ruwan cikin nutsuwa ba tare da kayi wani abu mai kama da wasa ba. Shehu ya ce wa huwa bid'atun makruha, yin hakan bid'a ce a baki. Wa fil madkhali, ya zo a cikin littafin Madkhal na Ibn al-Hajj, ya ce la yusawwitu bi majjil ma'i min al madmadati hina al wudu'i, mutum ba zai fitar da sauti ba a yayin furzar da ruwa daga kuskuren baki a lokacin alwala, fa innahu bid'atun makruha, domin yin hakan bid'a ce a baki, ba a so. Shehu ya ce wa min zalika, yana daga cikin bid'o'i a wajen alwala, ittiba'ul waswasati, biye wa waswasi, fitmi inanin nafsi, wajen samun nutsuwar rai, bi tazyini shaytani, wanda wannan kawatawa ce ta shaytan. Mutum ya zama a yayin alwala zuciyarsa ta ki tsayawa waje guda, yana ta biye wa waswasi, ya wanke amma sai shaytan ya nuna masa ai bai wanku ba, sake wankewa. To biye wa wannan aikin biye wa shaidan ne, kuma abin da kake yi din bid'a ne. Kamar yadda na gaya mana a darussan baya, wani zaka ga waswasi yana kai shi har sai yana taɓo ƙasa yana shafa wa gaban jikinsa. Sai ce wa huwa bid'atun muharrama, yin hakan bid'a ce a ba haramtawa, ijma'an, bisa ga haduwar malamai. Sai ce liman ya'taqidu anna dhalika dinun qayyimun wa kamalun min fi'lihi bi ra'yihi al-fasid, musamman ga wanda yake jin wannan abin da yake yi daidai ne kuma kamala ce, domin wannan aiki ne ɓatacce da ra'ayin kankin kai. Wa illa, in kwa yana yi ne ba yana jin haka ne daidai ba, to fa huwa bid'atun makruha, abin da yake bid'a ne abin ki. Mana duk biyun fa laifi ne, kawai sai dai wancan ya dan fi wannan ya dan fi sauƙi sauƙi. An gane ko? Kama taqaddama zalika fi babil ghusli, kama yadda hakan ya gabata a babun wanka. Wa fi sahihi al-Bukhari, ya zo a cikin hadisi cikin sahihi al-Bukhari, an Abbad bin Tamim, daga Abbad dan Tamim, an ammihi, daga baffansa, annahu shaka ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya koka wa Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ar-rajulu alladhi yukhayyalu ilayhi, mutumin da ake saƙa masa a ransa, annahu yajidu shay'a fi salati, cewa wai wani abu ya same shi yana tsaka da sallah, cikin abubuwan da suke warware alwala. Yau da dama zaka ga mutum yana sallah, amma kullun ya tada sallah sai zuciyarsa ta rinƙa riya masa ai alwalarsa ta kare. Da haka wannan kokwanton har ya aure shi, shine allazi stankahu shakkun, wanda kokwanto ya aure shi, kamar yadda malaman fiqh suke faɗa. To idan haka ta kama mutum, yaya ya kamata ya rinƙa yi? Katse sallah zai rinƙa yi yana zuwa yana canja alwala, ko yaya zai yi? Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi hukunci. Ƙala, sai Annabi ya ce la yanfatil, kada ya yanke sallarsa, aw yansarib, ko kada ya juya wa alƙibla baya, ma'ana kada ya fita daga sallah, hatta yasma'a sautan aw yajida riha, sai fa in ya ji sautin fitar tusar ko kuma ya ji ɗoyinta. Ma'ana ita alwalar da ya yi yaƙini ce, yanzu kuma kokwanton da yake da shi na cewa alwalar ta karye shakka ce. To a ƙa'ida shine ba a ɓata yaƙini da shakka. Al-yaqinu la yazulu bi shakk. Yanzu kamar kai ne kayi alwalarka, an yi sallah magariba, kana zaune a masallaci, sai isha ta zo, Sai zuciyarka take riya ma ai kamar alwalarka ta kare, kawai bata kare ba. Ina ba ta an gane. Saboda ai da yaƙini ka ɗaura alwala, ya kamata yaƙini ne ya kori me? Yaƙini, ko ya kori shakka, amma ba shakka ta kori yaƙini ba. Kuma za ka ga sau da dama mutane suna wannan abin yana samun su. Kayi abu ka tabbatar kayi shi dahir, amma kuma sai zuciyarka ta rabu, kayi ko baka yi ba, to kawai ka ɗauka kayi, tunda yin yaƙini ne, da ka ɓatawar shakka ce, shakka ba ta korar yaƙini, walai sai shakku kal yaqini, al yaqinu la yazulu bi shakk, kamar yadda malamai suke faɗa. Qala ba'd al ulama'i, wasu malamai sun faɗa, al waswasatu bid'atun, shi waswasi bid'a ce, asluha jahalun bis sunna, tushen abin da ke kawo waswasi rashin sanin sunnar annabi. Da kaga mutum hankalinsa ya fara rabuwa, to ya saki sunna, ya saki dahir. Bahaushe ya ce daga kin gaskiya sai bata, fa ma za ba'da al-haqqi illa ad-dalal. Daka mutane abin da ke jefa su cikin irin wannan yanayi na waswasi da rashin tabbas shine sake sunnar annabi, ko dai ta hanyar sanadiyar ba su santa ba, ko kuma sanadiyar san zuciya. San zuciya. An gane ko? Shi yasa zaka ga Ahlus sunna su suna bautawa Allah ne bisa ga yaqini, amma duk wanda ba akan sunnar annabi yake ba, wallahi fagan fagan yake yi, badan badama yake yi, ya fi gasgata ƙarya, shi yasa gaskiya ta yi rauni a zuciyarsa. Amma duk lokacin da ka gasgata gaskiya, to ƙarya ba ta da mashiga a zuciyarka, ko kwanto ba yi da mashiga a wajenka. Amma matuƙar ka yadda da tatsuniyoyi da ƙaryace-ƙaryace, to za ka ga gaskiya ita kuma sai ta maka rauni, sai ta nisa da kai. Da haka Shehu ya ce shi waswasi bid'a ke jawo shi, tushensa shine jahiltar sunna, aw khabalun fil aqli, ko kuma taɓin hankali. Duk mutumin da zaka ga yana waswasi, ɗayan biyun nan ne: in bai da matsalar hankali, to yana da raunin addini ta fuskar riko da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ya jefa shi a cikin me? Shi ya jefa shi a cikin waswasi. Wa qala ba'dul hukama'i, wasu masu hikima da azanci suka ce, inna shaytana ya'ti ibna adama min qibalil ma'asi, shaytan yakan zo wa ɗan adam ne a matakin farko ta hanyar ribatarsa da ya jefa shi cikin ayyukan sabo. Wannan shine tarko na farko na shaiɗan, saboda ayyukan sabo abu ne wanda zuciya take so, take sha'awa. Tsoron Allah ne kawai yake sa ka nisance su. To shaiɗan farkon abin da yake zuwa maka da shi shine irin waɗannan abubuwa na sabo, ya ƙawata maka su, saboda ya san a ɗabi'ance zuciyarka tana son irin waɗannan. Ziga ‘yar kaɗan zai ma sai ingiza ka cikinsu. Fa inimtana'a, idan ka gagare shi ta nan, yayye ya jefa ka a ayyukan zunubai sai ya kasa, to atahu min jihatin nasiha, sai ya zo maka ta ɓangaren nasiha da gargaɗi. Abin da ake nufi da nasiha a nan shine sai ya ƙawata maka wani abin da ba addini ba, sai ka ɗauka addini ne, sai ka je kai ta yi da zumman samun lada, da zummar san Allah, da zummar san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya sa ka kwana kana ta kiɗa, ba zai nuna maka illar kiɗan ba, a zai nuna maka ai ƙaunar Allah ce, ai ƙaunar manzon Allah ce. Yanzu da za a nuna maka tsoho sa'anka a gidan garaya ko a filin dambe, sai ka ce laifi yake, amma abin da yake yi 100% na rashin nutsuwa da rashin kamun kai, shi kai aka buga wa bandiri kake yi. Kuma shaidan dan ya ruɗe ka, ya nuna maka shi bandiri ganga ce amma ta addini, sai maka ita da faɗi, amma kotso da kalangu sai ya tsuke maka su. Amma sautin duk ɗaya ne. Duk mai hankali da wayo, in an kaɗa bandiri aka kaɗa kotso, zai ce da abu ɗaya ne, mizmaru shaitan ne. To amma ya aka yi aka ruɗe ka da wancan? Saboda kai baka da wayo kawai, saboda wancan yayi faka-faka, yayi fale-fale, shikenan sai ka ga ai shi mai kyau ne shi wancan. Yanzu yau da wani zai zo cikin masallaci da kalangu yana bugawa, sai mu kyamace shi ko? Amma mai buga mandiri sai mu rinka ganin kamar shi wannan ba matsala. Ƙawata yau shi ɗan ce wallahi, da kalangu da kotso da dukkan da bandiri da dukkan kayan kiɗa, duk wasu ɗaya ubansu ɗaya, duk ɗaya ne. Da wanda aka kawa bugawa kotso yayi alkafura, Da wanda aka buga wa kotso a bandiri ya alkafura ko ya tsalle ya ce ya haraka, da fa haraka da rawa duk ɗaya ne fa. Me bambanci? Suna ne kawai shedan yayi decoration, ya ce wannan sunansa haraka, wancan sunansa rawa. Wallahi duk ƙarya ne, duk sunan duk abu ɗaya ne. Shi yasa idan ba ka da wayewar addini ne abubuwan biyu suke maka gizo, amma mai addini duk ɗaya ke kallon su, duk ɗaya ke kallon su. Yanzu ni dattijan da za a buga wa bandiri ya daka tsalle, da dattijan da za a buga wa kotso ya daka tsalle, ni da a wajena mashirmata ne, ba wani bambanci wallahi. Balma wancan ya fi shirme, dan shi mai kalangu ba zai shigo masallaci a buga masa ba. Kaga shi ko ba komai zuciyarsa da ragowar kimanta masallaci, amma fa shi mai bandiri a masallaci yake buga, kamar ɓarawon masallaci ne da ɓarawon waje, duk ɓarayi ne. Amma wannan ya fi rashin mutunci ma, shi a ɗakin Allah yake sata. To kaga inda mutane lissafinsu yana tafiya daidai, da ya kamata su fi ganin aibin wannan ne sama da me, sama da wancan. To amma me yasa wannan ba a ganin aibinsa? Shedan ne yayi wa abin kwaba, yayi masa kwalliya, yayi masa dabaru, yayi masa abubuwa da yawa da yawa. An gane ko? Na taɓa ganin wani shehi yana faɗa a garin nan, ya ce wai ko tun ranar yaƙin Badar, wai tun da aka yi yaƙin Badar, bari ku ji wannan tatsuniya, wai ranar da aka yi yaƙin Badar, wai tun daga ranar aka naɗa wa Sidi Abdulkadiri wai rawanin ƙudubaniya, ya zama ƙudubul aƙadabi, wanda in suka ce ƙudubi suna nufin fa wai mai gudanar da duniya, haka suke nufi. To wai tun ranar da aka yi yaƙin Badar annabi ya yi nasara, sai Allah ya sa aka naɗa wa Sidi Abdulkadiri rawanin ƙudubaniya. Wai kuma tun daga ranar Allah ya sa mala'iku a sama wai suke buga bandiri, suna buga tamburan ƙudubaniya. Yanzu ka ce ƙarya ne, to cibi ya zama ƙari, amma dai wallahi ƙarya ce. Wannan shi ne maganar gaskiya, ƙarya ce ta manya. Allah ya ji kan Ƙala Rawi. Ƙala Rawi ya ce waɗanda suke kaɗa mandiri sun zo ne a zamanin Disco J. Mun san Disco J ko? Wata ƙungiyar waƙa da aka yi ta fitsararru 'yan DJ. Ya ce to suna so ne su yi rawa su more. Idan suka je Disco J a ce 'yan iska ne sun je bariki. Ya ce to da haka shine suka dawo suke kaɗa wannan. Ya ce amma da wannan da Disco J me bambanci? Wallahi duk ɗaya ne. Mu gaya wa kanmu gaskiya kafin ranar da wallahi ba za ta faɗi ba. In ka bari har mala'ikan mutuwa ya maka sallama, gaskiyar ta ƙare fa. Yau ba maganar gaskiya, ko ka ji ko baka ji ba ruwanka, kawai tafiya ce. Amma wannan magana bata dace da hankali ba, ballantana da natsuwa, ballantana da ilimi. Ka ce mala'iku wai suna sama suna buga kiɗa. Yanzu ba mala'iku ba, ko sarkin Kano kace yana buga bandiri ka girmama shi? Gwamnan Kano kace yana kiɗa ka girmama shi? Amma mala'ikun Allah da Allah yake ta wasa su, yana ta koɗa su, ibadun mukramun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun yusabbihuna al-laila wan nahara la yabturun. Duk wannan kirari Allah yake wa mala'iku, ba sa saba mana, tsarkakakkun bayi, kiramin barara, manya nagari nagartattu. Yanzu akwai wani wanda za a samu a duniya da ya kai mala'iku nagarta? To manyan duniya ma ba za ka ce suna kiɗa ba, amma mala'ikun Allah ka ce suna sama kuma suna kiɗa. Ubangiji ya ce wa ma khalaqna samawati wal arda wa ma bainahuma batila, ba mu halicci sama da ƙasa don mi wasa ba. Wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma la'ibin, ba mu halicci sama don mi wasa ba. To yanzu wannan wasa ne ko gaske ne? Ubangiji ya ce law aradna an nattakhiza lahwan lattakhadnahu min ladunna in kunna fa'ilin. Inda za mu yi wasa sai mu yi irin namu, amma ba irin naku ba. To wannan yana daga cikin wasa da Allah, wasa da addini. Sai mutane suka fi gaskata irin waɗannan tatsuniyoyin, da haka sai su ƙaryata gaskiya, su yi adawa da gaskiya, saboda zukatansu sun cika da ƙarya. Da gaskiyar ce ta shiga to ba za ta karɓi ƙaryar ba, amma tun da ƙaryar ce ta fara shiga to da wahala kuma gaskiyar ta samu gindin zama. Allah ya ganar da mu. To da da ya ce hakika shedan yakan zo wa mutum ne ta ɓangaren sabo, idan ya gagare shi ta nan sai ya zo masa ta ɓangaren nasiha, liyastadrijahu, dan ya masa talala mai kamar sake shigo shigo ba zurfi.
Fala yazalu bihi, shaydan ba zai gushe ba ga mutum, hatta yulqiyahu fi biɗa. Shehu ya ce har sai ya jefa shi a biɗa. Idan ya hana, ya kasa ya sa ka sha giya, ya kasa ya sa ka kai zina, ya kasa ya sa ka kai kaza na manyan laifuffuka, to sai ya zo maka ta biɗa. Ita ce tarko na biyu. Wa yake faɗa wannan? Shehu. Ana cewa shehu baƙadire ne ko? Amma kaga yadda shehu yake yaƙan biɗa, yake tona mata asiri. Madalla da ƙadiriya irin ta shehu, wacce za ta yaƙi biɗa ta kafa me? Sunna. Amma duk ƙadiriyar da za ta yaƙi sunna ta kafa biɗa, tir Allah wadaranta can ga su gada zomo ya ji kiɗan farauta. Da haka shehu ya ce fa inimta na alaihi, in shedan ya ga ka gagare shi ta ɓangaren biɗa, yayi yayi ya jefa ka ya kasa, amarahu bit taharruji, sai umarce ka da tsanani na addini, wa tashdidi, da tsanani cikin dukkanin wani abin da ba a tsananta maka ba, li yuharrima halalan, dan ya kai ka zuwa ga haramta halal, aw yuhilla haraman, ko ya ka halatta ka haramta halal. To fa inimtana alaihi, nan ma idan bai samu mashiga ba gare ka, kaga gare shi, atahu min qibali wudu'i, to nan ne sai ya dawo maka ta alwalaka. A hankali a hankali matakan da shedan yake bi ya rubuta mutum. Ibn al-Jawzi yayi littafi Talbis Iblis, hanyoyin da shedan yake bi ya rikita mutum. Zai zo maka ta sabo, in ya kasa sai ya zo maka ta biɗa, in ya kasa ta bid'ar sai ya zo maka ta sakaci da ayyukan alheri. Na farko farillai, ba sallar zai hana ka ba, amma sai ka daina yin ta yadda ya kamata, ka rinƙa mata rukun sakai na kashi. To da haka dai da haka dai. Shehu ya ce fa yushakkikuhu fi wudu'ihi, har ya zo ya rinka sa maka shakka a alwalarka, wa salatihi da sallarka, wa siyamihi da azuminka, hatta ya aqida bi hawahu amran yadillu bihi anis sabili wa yada'u ilma, har ya kai ga ɗora ka akan abin da tantagaryar son zuciya ne, wanda da shi zaka ɓace gaburan tafarki madaidaici, kuma ka koma kana yin abu da ka babu ilimi. Duk waɗannan abubuwa da muke faɗa wanda zaka ga da yawa 'yan bida'a suna yi, wallahi ko ba ilimi, lafiyayyen hankali ya isa ya nuna wannan abun ba daidai bane ba. Lafiyayyen ilimi, lafiyayyen hankali, ba wai maganar ilimi ba, lafiyayyen hankali in dai za ka yi amfani da shi ya isa ya nuna maka abu kaza abu kaza da ake yin nan ba gaskiya bane ba. Wata tatsuniyar in aka shirgo ta aka shirya ta, sai ka rasa ya za a yi hankali ya ɗau wannan tatsuniyar. Amma wani sai ka ga hakuka yake mata, abin ka tausaya masa, abin ka tausaya masa. Yanzu ɗazu-ɗazun nan nake karanta wata tatsuniya a wani littafi sunansa Da'awatul Gausi Ilallahi. Da'awatul Gausi Ilallahi. An yi littafin ne baiti ne 178. Amirul Jaishi shi ya yi shi. A ciki yana faɗar tarihin Sidi Abdulkadiri, ya ce cikin watan azumi aka haife shi, kuma a watan azumin ya fara azumi. To kaga kuma kun yi dariya. Bahaushe ya ce abin dariya wai yaro ya tsinci haƙori. Yanzu kaga in kai ne jaririnka ya ƙi karɓar nono, me za a yi masa? Asibiti, bai da lafiya. To amma su ba su gano ƙila in ƙin karɓar nono ya yi rashin lafiya ne a kai shi asibiti ba, sai suka ce azumi yake yi. To wai shi a musulunci azumin nan bai da ƙa'ida ne? Ga ko manzon Allah fa sai da ya shekara 40 ma aka yi masa wahayi, sai da yana ɗan shekara 50 da wani abu ma aka wajabta masa azumin fa. Zaman maka shekara 13, manzon Allah yana ɗan shekara 53 fa ba azumi. Sai da aka je Madina, a Madina ma sai a shekara ta biyu manzon Allah yana ɗan shekara 55 sannan aka wajabta azumi. To yanzu ina hankalinka zaka yi dawai da Abdulkadir yana jariri a watan da aka haife shi a Ramadana, kuma a watan ya fara azumi? A wata tatsuniyar aka ce yana daga cikin karamar Sidi Abdulkadiri, duk masallacin Juma'ar da ya wuce, duk mutanen da suke masallacin Juma'a an karɓa addu'arsu, an biya bukatunsu. Abin tambaya, ba munafiki a cikinsu? Abin tambaya, ba wanda bai cika sharaɗin karɓar addu'a ba a cikinsu? To manzo Allah fa da yace Allah yana karɓa addu'a, sai da yasa sharaɗi yace banda kaza, banda kaza, banda kaza. To amma shi ka shi Shehu Abdulkadir da ya wuce ta masallacin Juma'a an karɓa addu'a kowa.
Ko Annabi in zai ce za a amsa addu'a, sai ya ce malam ya da bi ithmin aw qati'ati rahimin. In dai addu'ar ba ta sako bace ko ta raba zumunci, Allah zai karɓa. Banda kaza, banda kaza, sai mai kaza, sai mai kaza. Annabi ya gaya mana mai cin haram ba a karɓa addu'arsa. Thumma zakara ar-rajula yutilu safara ash'asa aghbara yamuddu yadayhi ila sama, ya rabbi ya rab, wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghuzziya bil haram, fa anna yustajab. To a masallaci babu wannan. Amma da Sidi Abdulkadir ya wuce, ko kana cin.